Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kuna ina masu fama da matsalar rama? Na ce kuna ina? Ki zo ki amfani da wannan tablet ɗin. Yana da sauƙi wajen amfani, yana da sauƙi a wajen kuɗi. Ga lafiya. Idan kina jin tsoron amfani da tablet saboda illarsa, to ina mai ƙara jaddada muku duk abin da za ku siya a Sidrehan Beauty ba shi da illa. Insha Allah ba zai cutar da lafiyanki ba, sai dai ma ya ƙara miki lafiya. Wannan dai da kuke gani yana sa ƙiba mai kyau, ba ƙiban shaka fashe ba, wanda da kin yi ƙiba za ki ga kin yi ƙiba mai muni, ki ce ma da kin zauna da ramanki. No, wannan yana sa ƙiba mai kyau, ko ina ya cika. Ki zama 'yar duma-duma haka 'yar lokuta, masha Allah. Ke ma sai dai ki ba da labari ki ce a baya fa kin yi rama. Sakamakon kin yi amfani da wannan tablet ɗin na Sidrehan Beauty. Wasu ne yana da kyau sosai da sosai. Sannan kar a manta, kayanmu is natural. Sidrehan Beauty is natural. Don haka ki hanzarta wajen ɗaukan lambobinmu ko shiga TikTok ɗinmu ko Instagram domin ganin waɗansu kayan ma. Sannan kika yi placing order a duk inda kike, za mu iya tura miki da kaya ya zo cikin aminci har ƙofar gida insha Allah. Sidrehan Beauty ta kuce.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 18. Haka aka naɗa sarauta kamar yadda ake naɗinta. Sannan gida da kuma aka koma kiransa da Jauro a Fulatancin yankinsu, hakan yana nufin Yarima. Wasu daga cikin manya-manyan garin kuma aka ba kowanne su ɗaya daga cikin gidaje 50 da aka gina, wanda bai kai ga sun samu ba kuma aka musu renovating nasu wajen. Cikin lokaci ƙalilan mutanen wannan riga suka tashi daga amfani da gidajen ƙasa ya zuwa ginin dukan zamani. Dama tun fil azal sun daɗe da tashi daga bukkoki. A wannan lokaci aka yi wa Jauro aure da matarsa da ake kira da Danejo. Sakamakon kasancewar ta farasol. Cikin wannan gidajen Turawan suka ba shi guda ya zauna da matarsa. Maimakon tsarin Turawan ya tsaya a sa'ilin da suka gama musu gidaje da makarantu, sai suka fara wasu gyare-gyare wanda yake so ya canza fasalin garin. Suna nema su mai da shi wani wajen shaƙatawa. A hankali a hankali garin Burkina ya fara zama garin visit na Turawa. Sun fara mai da garin wajen shakatawarsu. Shiga irin wacce suka ga dama suke yi a bakin ruwa da suka yi mishi kanofi. Haka suke zama da matansu suna yin baɗala. Mata ko shiga rashin ɗa'a suke yi a garin. Na bakin ruwa kan har yayi muni domin suna zama daga su sai fan da brazier. Lokaci yana ta tafiya, tarbiyyar 'yan cikin gari ya fara gurɓata. Su ma suka fara ɗaukan ɗabi'un Turawan da suke wajen. Tafiya ta tafiya har ta kai Turawa sun fara amfani da matayensu, kasancewa suna jin daɗin mu'amala da su. Har ta kai idan suka nuna son mace take amincewa, ta ƙarfi suke neman ta, wato su yi mata fyaɗe. Wannan abin ba ƙaramin ɗaga hankalin wannan gari yayi ba. A lokacin Arɗo ya kira Jauro, wanda shi ma abin ya fara damunsa. Domin Danejo da ta fita unguwa, Allah kaɗai ya kare masa ita. Sakamakon kyakkyawa ce sosai, ko cikin 'yan matan Burkina da a wannan lokacin babu wacce ta kai ta kyau. Haka ya saka aka bawa ita wa Jauro, domin shi kaɗai cancance ta, kasancewarsa mai ilimi, wanda ya kawo canji, kuma shi ɗin magajin sarauta ne. Tunda da dawo ta bashi labarin abin da ya faru, sai ya hana ta fita, idan za ta je wani waje shi da kansa yake kai ta, ya dawo da ita. Har da ya samu Jauro da magana abin da yake faruwa, suka yanke shawarar tunkarar tourism, domin taɓarɓarewar tarbiyyar da ake samu a garin ya fi komai ci musu tuwo a ƙwarya. Babu wata maslaha da aka samu bayan fitowa da manufarsu fili da suka yi a lokacin. Sai suka koma su ne masu mulkar garin gabaki ɗaya. Ko Lamiɗo ba shi da ta cewa akan abin da zai faru ko wanda yake faruwa. Babu yadda suka iya, haka suka kwashe shekaru ana wannan lamari. Jauro ko shi da Danejonsa, sai bayan shekaru Allah ya ba su rabo. Sakamakon an yi auren duk bata fi shekara 12 ba. Jauro na riri da Danejo sosai. Baya son abin da zai taɓa ta ko cikin da yake jikinta. A wannan lokaci shi ma Amadi ƙanin Jauro ya yi aure. Suna zaune gida ɗaya da Lamiɗo saboda gidansa akwai girma sosai. Jauro ne tafi shi da matarsa Danejo ya raka ta cikin daji.
Ta gefen gabashi ta taka kafarta, kasancewa watannin haihuwarta ya shigo. Sannan kuma ta ce masa tana marmarin 'ya'yan itatuwa da ba a samun su baki ɗaya sai a cikin dajin. Suna wucewa kusa da ruwan bayan ya tsinko mata 'ya'yan itatuwan, idanuwansu suka sauka a wajen wasu maza guda biyu da suke baɗala. Wannan abu ya tsorata Danejo, hakan ya saka ta saki ihu. Shi ma ya tsorata, amma ganin yadda ta tsorata ita, ya sa ya danne nasa tsoron, ya ja ta ya bar wajen. Kai tsaye gidan Lamiɗo ya wuce, ya sanar da shi abin da idanunsa suka gani. Nan da nan aka tara manyan garin suka yi zama, saboda sun san illa hakan sosai, domin a halin yanzu sun wadata da ilimin Ƙur'ani. A ranar haihuwa ta tasowa Danejo, da taimakon tsohuwar matar da take karɓar haihuwa, ta fara haifo ɗanta namiji kyakkyawa kamar mahaifiyarsa, sai dai akwai kamannin mahaifinsa a jikinsa. A tunaninsa ta haihu an gama, kawai sai ga wata naƙuda ta taso, gashi ƙarfinta ya ƙare. Tsohuwar ma ta yi ta gaji, dole na da buƙatar taimakon Turawan, haka ba ta ransa ya so bai je gare su. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ciro yarinya mace, amma ta galabaita sosai. Wani taimako da suka yi wa Jauro ya sanya ba ɗigo zancen wannan abin ba, har bayan an yi suna. Yara sun ci sunan Ahmadu ƙaninsa kenan da kuma mahaifiyar Danejo. Yara suna girma kamar nisa yana sake fitowa, macen ta yi kama da mahaifiyarta, hatta da haskenta babu abin da ta faru. Shi namijin kuma bai ƙarasa hasken mahaifiyarsa ba. Danejo tana matuƙar kunyar yaran fiye da mahaifinsu. Idan da wani a wajen idan za su yi kuka, ko shiɗewa za su yi ba ta iya ɗaukar su, sai an ɗauka an bata. Ba ta taɓa ko gwada kiran sunansu ba. Gwara ma wasu lokutan takan ce cuto, ko idan suna tare dukansu ta ce cuta be. A haka suke renon yaran har suka kai yayi. Tana yaye su kuma ta samu cikin mai bi musu Sajo Gambo. Bayan shekara 2, wannan lokaci abubuwan da suke faruwa sun yi muni matuƙa. Jaurar Lamiɗo da sauran jama'ar da suke gari suka tayar da rikici sosai akan sai Turawan sun bar masu gari, wanda hakan ya jawo rikici matuƙar gaske. Sanin kanku ne cewa ba su isa su ja da Turawa ba. Lokaci guda suka fara mulkar su ta ƙarfi, mulkin da ya muni sosai. Cikin ikon Allah abinka da masanin Ƙur'ani suka tashi akan karatu da yasin. Babu dare babu rana, manya da yara, sai da suka kori kaf Turawan da suke garinsu. A wannan lokaci suka samu salama. A hankali a hankali suka fara ƙoƙarin gyara mutanen da suka gurɓace. Kun san cewa gyara sai a hankali. Sai da ɗauke su tsawon shekaru 5 kafin suka samu al'umma gari suka dawo musu yadda suke so. A wannan lokaci Ahmadu ƙanin Jauro, matarsa tana da ciki. Wajen haihuwa Allah ya amshi rayuwarta. Ta haihu ita kyakkyawa mace. An ba wa Danejo yarinyar akan ta shayar da ita. Jauro ya hana, sakamakon akwai abin da ya kudurta a ransa. Daga cikin dangi aka sami mai shayarwa, ta haɗa da nata take shayar da su. Amadi matar shi bata daɗe da rasuwa ba, ya zazzaɓin kwana 2 Allah ya amshi rayuwarsa. Jauro da Lamiɗo sun shiga tashin hankali sosai, kasancewa suna son Amadi sosai. Soyayyar da Jauro yake masa ya sanya da ya haifi ɗansa na fara ma ya saka masa sunansa. Sun yi kuka sun shiga damuwa. Sannan daga bisani suka zo suka fawwala wa Allah komai. Ana yayi ta Danejo ta amshe ta, ta ci gaba da kula da ita. Bayan rasuwar Amadi da shekara 5, Lamiɗo ma rage halinsa. Bayan rasuwarsa babu wani tsayawa jayayya. An san Jauro ya cancanta, hakan aka naɗa masa sarauta ya dawo shi ne Lamiɗon garin. Bayan wani lokaci Ahmad ya gama karatunsa na cikin Barkinado, a lokacin Lamiɗo ya tura shi makarantar kwana ta cikin gari, tunda shi ya ci burin karatu amma bai samu ya yi nisa ba. Hakan ya saka ya ɗora niyyar kaf ‘'ya'yansa idan Allah ya yarda sai sun yi karatu mai tsayi. Ahmad ya kasance shine overall a gabaki ɗaya makarantar. Bayan ya tafi da shekara 3 aka turo Sajo. Matan kuma Lamiɗo ya baya suna karatu a garin Barkinado. Yarinyar Amadi da suke laƙani da Cuɗo, ita ba ta daɗe da shiga makarantar ba ma, da ke akwai shekaru a tsakaninsu. Ahmad yana da matuƙar natsuwa, hankali da sanin ya kamata. Hakan ya saka shekarar gama makarantarsa tana zuwa. Kamar yadda aka saba, dama gwamnati tana zaɓen wanda suka fi kowa ƙoƙari a biya musu jarabawa. Wannan karan Ahmad shine wanda aka zaɓa, aka biya masa, ya zana jarabawa. Sakamakon cin jarabawar da ya yi, ya sanya gwamnatin wannan lokacin ta ɗauki nauyin karatunsa scholarship na likitanci da ya samu har zuwa gamawarsa. Wannan abu ya yi wa Lamiɗo daɗi sosai. Sai dai kuma nan wajensa ‘yarsa guda ɗaya wacce ta wuce manzalin aure na ‘yan matan garin an saka shi a gaba. Shi kuma burinsa ta yi karatu. Hakan ya saka cikin manemin aurenta ya zaɓa mata wanda yake ji a cikin su ya fi kowanne nutsuwa da hankali. Ya ɗauki dukiya tsobo ya bi duk wata hanya ya nema musu karatu a tare. Sannan ya siya musu madaidaicin gida a cikin gari suka ci gaba da karatu suna zaune a can. Ahmad bai samu wani takamaiman hutu ba sai da ya cika shekara 3 a karatu sannan ya samu hutun wata ɗaya. Cike da murna ya shirya ya je ya duba ‘yar uwarsa domin ya san idan ya iso Lamiɗo mahaifinsa wanda suke kira da Abu zai tambaye shi wajenta. Abba ya murna ganin Ahmad sosai, hakan ya gaza ɓoyuwa daga gare shi. Duk wanda yake tare da shi sai da ya samu labarin dawowa Ahmad. Danila kuma da suke kiranta da Dada, kunyarsa da take ji ya saka ta kasa nuna murnar ganinsa a fili. Sannan tun da ya zo magana fatar baki bata haɗa su da Dada ba, kamar da yadda take a koda yaushe, ko magana za ta yi masa, sai dai ta aiko Cuɗa ta sanar masa. Cuɗa ce ta zama abokiyar hirarsa, saboda Sajo yana makaranta. Idan suna hirarrakin su, ko aka aiko ta wajen shi ta sanar masa aika, takan kira shi da sunan Dafta. Tun yana dariya yana gyara mata, har ya haƙura ya barta, kasancewa harshen ta yana haɗe da yaren Fulatanci. Hutun wata guda da ya samu a gida ba ƙaramar shakuwa bace ta shiga tsakaninsa da Cuɗo. Da hutunsa ya ƙare zai koma school, kuka ta dinga yi akan ba ta so su rabu. Tun wannan lokacin Abu ya so ɗaura masa aure, sai dai hakan bai yiwu ba. Kasancewa a lokacin yana shekara 21, zai shiga aji na huɗu. Idan so samu ne ya ƙarasa karatunsa. Ita kuma a lokacin ta riga da ta isa aure, tana shekara ta 13, kuma lokacin ta shiga aji na biyu a sakandare. Yawanci 'yan matansa ana yi masa aure shekara 12 zuwa 13. A can makaranta Ahmad bai da wasu cikakkun abokai, kasancewa yana da ilimi kuma kyakkyawan saurayi, yana da farin jinin 'yan mata sosai. Hadiza Ladan ita ce friend da yake da ita guda ɗaya, wanda kaf ilahirin makarantar bai da kamarta, kamar yadda ita ma ba ta da kamarsa. Duk wata shawara tsakaninsu suke yin ta. Student na makarantar sun yi tsammanin cewa soyayya suke yi. Ahmad da Hadiza da labarin ya zo musu, sharewa kawai suka yi, ganin ko da sun musa ba za a yadda ba, ya saka suka ba su a haka. Har ya zuwa aji biyar, lokacin aka yi bikin Hadiza, mutane sun sha mamaki matuƙa, kasancewa sun yi zaton da soyayya a tsakaninsu. A lokacin da Hadiza ta yi aure, sai mu'amalar da ke tsakaninsu ta ja baya sosai. Ahmad ya ci gaba da zama overall kaf school ɗin, har zuwa lokacin da suka gama makaranta. Ya samu saƙonnin karamawa sosai daga wajen manyan mutane na wannan lokacin. Ya gama makaranta, Cuɗa tana da shekara 15. Lokacin an saka wa Lamiɗo pressure akan auren, har mahaifiyarsa kullum zancen ta kenan. Hakan ya sa Lamiɗo ya ɗaura masa aure. A lokacin da shi kuma Ahmad zai tafi internship a asibiti. Sai da Cuɗa ta yi shekara cir gaban Lamiɗo kafin Ahmad ya dawo. A lokacin da ya zama cikakken likita, ya amshi license nasa a hannu. Lamiɗo da sauran mutanen gari sun yi murna ga baki ɗaya ganin ci gaban da suka samu a wannan gari. Ahmad da kansa ya canza wa matarsa suna daga Cuɗo zuwa Ummul Khairi, kasancewar Cuɗo bai da wata ingantacciyar ma'ana ko a yarensu na Fulatanci. Hakan yana nufin slim, wato siririya. Kina Abba da Dada ya hana su kiranta da sunan Cuɗu zuwa Ummu. Haka suka mishi sunan hannu bibbiyu, saboda dama a al'adance sukan saka wa mace suna da zarar ta yi aure. Wato sunanta da gidan miji daban, wanda suka raɗa mata ma daban. A lokacin mahaifiyar Lamiɗo Allah ya mata rasuwa. Bayan rasuwarta da wani lokaci Ahmad ya zo ɗaukan matarsa ya tafi da ita. A can cikin gari ya kama gida saboda aikinsa a cikin gari ne, da matarsa gabaki ɗaya ya dawo da zama. Makaranta ya sanya ta, ta ci gaba da karatunta, kuma tana da ƙoƙari sosai. Cikin shekara 3 ta gama sakandare. Dr. Ahmad Gidado ma cikin shekaru ɗaukaka sosai suke ƙara zuwan masa. Lokaci kaɗan sunansa ya faɗaɗa ya bunƙasa. Ya zama babban likita yana mai ƙarancin shekarun da ba su wuce 20 da wasu abubuwa ba. Shugaban ƙasa na wannan lokacin da kansa ya ba wa Dr. Ahmad Gidado tambari na jinjinawa da girmamawa a lokacin da aka haɗa taron likitoci na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shekaran da aka kwasa, Ummu ko batan wata ba ta taɓa yi ba. Dr. Ahmad kuwa tun daga lokacin da ya samu tambarin girmamawa daga wajen shugaban ƙasa, yake da samun ɗaukaka. A cikin gari ya gina gidansa madaidaici mai kyau, suka koma shi da matarsa. Suna cikin shekara na 5 da aure da Ummu, ta samu ciki a lokacin ta haihu ɗanta namiji Mujahid. Ta cika shekara 20 cif a duniya. Sannan ta gama diploma ɗinta a fannin Business Administration. Shi kuma mijinta yana cikin shekara ta 27 zuwa 28. Bayan shekara guda da haihuwarta, ta sake samun wani cikin. Kula sosai take samu daga wajen Dr. Ahmad Gidado. Kasancewa ya san da cewa jikinta bai huta daga wancan haihuwar da ta yi ba. Dr. Ahmad Gidado ina zaune cikin babban ofishin da ke babban asibitin Teaching Hospital. Ɗaya daga cikin mataimakansa nurse ta shigo. "Doctor, one of our patient da ke amenity tana buƙatar ganin ka." "Okay, room nawa yake?" "No, mace ce, tana VIP room 2." "Okay, to ki je ki jira na, I will be there. Ina tunanin sauran patient uku suka rage a wanda suke reception ko?" "Eh, ina ga hakan ne, domin na wuce ba su da yawa." "Okay, to idan na gama da su zan je." Sallama ta yi masa har za ta fita ya kira wuta ta dawo. "Akwai abin da ya kamata na sani akan patient ɗin ne? Don bana tunanin ni na duba ta." "Eh, lokacin da aka kawo ta baka duty. Ƙaramar yarinya ce sosai. Ina tunanin ba ta wuce kamar shekara 16 ko 17 ba. Amma she is pregnant."
Sannan direban na motar haya shi ya kawo ta asibitin. Akan ta shiga motarsa sai da suka iso gari ya gane ba ta cikin hayyacinta. Da alamun su ma ta yi, an ba ta taimakon gaggawa. Bayan ta farfaɗo ta buƙaci a canja mata ɗaki zuwa wanda za ta kasance ita ɗaya. Sai muka yi mata recommending amenity. A ciki ta zaɓi VIP ta biya kuɗin one week. Mu da muke shirin sallama ta yau zuwa yamma. Babu wani ɗan uwa ko majibanci da ya zo mata. Sannan da alamu ba 'yar wannan garin ba ce. Kuma bayan wannan canja ɗaki da ta nema, ba ta sake yadda ta yi magana ba. Sai yanzu ta ce tana buƙatar ganin likita. Duk da ya duba ta, ina tunanin ma baya gari, shi ya saka na sanar da kai. Jijjiga kai yayi. Ina zuwa insha Allah. Ta juya ta fice ta bar dakta da tunanin wace irin yarinya ce haka, a ce bata fi 16 zuwa 17 ba. Ta kama amenity VIP on her own. Ya yi mamaki sosai, kasancewa yawancin manyan mutane ne ke iya affording wajen gabaki ɗaya. Bai kawo komai game da cikin jikinta ba, saboda ana samun 'yan mata da yawa masu ƙananan shekaru da ake masa aure suke guduwa saboda ba sa son mijin. Sannan a wannan lokacin dama yawanci 'yan matan ba sa wuce 16 zuwa 18 ake musu aure. Hakan ma masu wayewar ciki kenan. Bayan ya gama ayyukan da ke gabansa, ya nufi amenity kai tsaye room 2 ya fara shiga. A kwance ya same ta, tana jin shigowar mutum ta tashi zaune. Tare da suka shiga, ta gwada BP nata, ta yi mata duk wasu abubuwan da ya kamata, sannan ta ja gefe ta tsaya. Dr. Ahmad ya karasa jikin gadon ya zauna akan kujerar da take facing gadon. Ya amshi takardunta. Babu suna a jiki, hakan ya saka ya dago ya dube ta. Hajiya, yaya jikin? Kanta yana ƙasa ta kasa amsawa. Nisawa ya sannan ya ce, na jikin ce kina neman na zo. Akwai wani abin da yake buƙata? Shiru ta sake yi. Oke, to idan babu wani abin da yake buƙata zan sallame ki. Jikinki yayi sauƙi. Sai dai ki kula. Da sauri ta dago ta dube shi. Likitan da ya duba ni nake nema. Ya yi tafiya, kuma ina tunanin zai iya kaiwa sati ko ya wuce. Kuɗin sati na biya, zan jira shi. Kallon ta yi. To ko za mu refunding sauran kuɗin ki? Sai ki jira idan ya dawo ki biyo sawu ki gan shi. Kuma wata ta kwanta, ba na jin daɗi, zan zauna har na sati na jira shi. Kallon da ta yi da mamaki, sai dai ya ɓoye mamakinsa suka fice daga ɗakin. Har yamma yana asibiti, sai dai tunanin yarinya ya hana shi sukuni ga baki ɗaya. Domin ya lura ko ruwan sha babu a ɗakin da take, bari a je zancen abinci. Ga cikin da ke jikinta. Dole za ta ji yunwa. Kuma da alamu ba ta da wajen zuwa ne yasa take haka. Da daddare zai koma gida ya je ya duba ta. A kwance ya same ta ta yi ligif, da alamu yunwa ce ta ci ƙarfinta. Harabar asibitin ya wuce ya saya mata fruit da katan na ruwa swan. Ya shiga ɗakin da sallama ya ajiye, cike da kulawa ya ce, Idan kina so dakta ya zo ya same ki a raye ki da abin da yake cikin ki, dole sai kin ci abinci tukunna. An kina yi wa abin cikin ki illa sosai, kar ki sake zama da yunwa. Kuka take shirin sakawa ya fice ba tare da ya lura da hakan ba. Kusan ko da yaushe dakta idan zai yi round sai ya shiga ya duba ta, sannan shi yake sanya mata abin da za ta ci. Kwanan ta uku amma ko da yaushe da same riga yake ganin ta, hakan ya saka ya shiga kasuwa ya siyo mata dogayen riguna guda biyu ya ajiye mata. Har wajen kwana 5 yana kula da ita, don ya lura idan bai yi hakan ba babu mai kula da ita, kuma tana buƙatar taimako. Sannan ƙaramar yarinya ce sosai. Duk da taimakon da yake mata ba wani magana ke shiga tsakaninsa ba. Duk abin da ya kawo ya ajiye mata za ta yi masa godiya shi kenan. Ranar da cika kwanaki 6, Dr. Ahmad suna shiga duba ta da safe, tana zaune tana cin fruit cikin wanda ya siyo mata. Sannan ta canza kayan jikinta da ɗaya daga doguwar rigunan da ya siyo mata. Tana ganin sa ta saki fuska. Shi ma fuskarsa tana sake ya ƙaraso ya zauna. Bayan ya gama tambayar ta inda yake mata ciwo, ta sanar masa cikinta yana murɗawa. Yadda ta yi magana ta yatsa ne fuska sai da ya sanya shi dariya, domin duk tana yi ne akan kar ya ce zai sallame ta. Kullum sai ta nemo wani waje ta ce yana mata ciwo. Miƙewa yi, Allah ya sauke. Zan aiko ɗaya daga cikin nurses da take duba ki ta yi miki allura. Insha Allah za ki ji sauƙi. A tsorace ta ce, No, ba sai an yi allura ba. Ina gama bari zuwa gobe idan bai daina ba. Jijjiga kai yana so ya dariya. Ya san kafin gobe ta canza wani wajen da yake mata ciwo. Kasancewarsa ba mai hayaniya bai sa ya ce, Allah ya kai mu gobe. Ya sa kai zai fita, ya ji ta kira shi. Dawowa ya ciki. Akwai wani abin kenan? Shiru ta yi na wani lokaci tana tunanin dole ya fito da abin da yake cikinta. Kasancewar ta ga alamunsa mutum ne mai tausayi da sauƙin kai ga taimako. Ita za ta ba da shaidar haka, tana ganin zai iya taimaka mata akan abin da take son aikatawa. Ina sauraron ki, ta ji muryarsa ta katse mata tunaninta. A jiya zuciya ta sauke, magana nake so mu yi idan babu damuwa. Ok, kin fasa jiran daktan ne? Kai ta gida masa, ya zauna yana sauraron ta, ta kasa magana. Da kyar ta iya faɗin. Don Allah idan babu damuwa ka ci wa nurse ɗinka ta fita. Kafin ya yi magana ma nurse ɗin ta fice, ya juyo gare ta. Rashin sanin ta inda za ta fara ya sanya ta jawo bag ɗinta da ke gefen gadonta.
Kuɗi ta ciro akalla zai kai 20,000, 20,000. A shekarun baya kuɗi ne mai yawan gaske. Ga wannan. Tsayawa yana kallanta, sannan daga bisani ya ce, "Na menene su wannan ɗin?" Kuɗaɗen abubuwan da kake siyo min ne. Baka taɓa tambaya ba, na kuma ya dace na baka. Girgiza kai, da kika ji ban tambaya ba, bana buƙata ne. Bari na ji, akwai aiki a gabana. Ba wannan ba ne ya saka ni ce ina son magana da kai. Ina da ciki yanzu haka. Na sani tunda ni ne likitan da yake duba ki. Dan Allah ka yi girman Allah ka cire min shi. Subhanallahi. Da izinin wa za a cire miki? Sannan mijinki ya sani? Kuka ta saka. Dan Allah ka taimake ni ka cire min. Dalilin da ya saka na jira wancan likitan kenan. Saboda shi na ga kiristan ne, zai iya yadda ya cire min. Daddy na sun kore ni daga gidansa. Har inda ina tare da wannan cikin, mahaifana ba za su taɓa karɓa ta na koma a matsayin 'yarsu ba. Daga yadda take magana ya gane inda ta dosa. Hakan yana nufin cikin bai da uba kenan. Da farko ya so ya ta lallaba ta har ta faɗa masa inda iyayenta suke. A hankali ya kai ta gare su. Yanzu kuma gashi zancen ya sauya zani. A ido yarinya ce kamalalliya mai nutsuwa, amma tana zaune da cikin da ba na aure ba. Ko da haka ba zai yanke mata hukunci ba, domin bai san irin ƙaddarar da ta faɗa mata ba. Kukan da take yi ta sanya ya ji zuciyarsa ta karye. Ba zai iya jurewa ba. Hakan ya saka ya fita ya kira Dr. Hadiza. Babu daɗewa ta iso. Ya ce ta shiga ciki ta rarrashi patient da take ɗakin, yana zuwa. Babu neman ƙarin tambaya ta shige ciki. Sai da ta gama rarrashin ta sannan ta ce masa ya shigo ciki. Bayan ya shigo ce, ta dudduba yarinyar da cikin da ke jikinta. Ta duba sannan ta bashi bayanan da suka dace. Ya ce zai sami ta yi mata bayani. Bayan ya shiga ya zauna sannan ya fara magana. Menene sunanki? Babu gaddama ta amsa, Aisha. Ok. Ina ne area ku? Kai ta girgiza masa. Ni ba a nan garin nake ba, ina nesa da nan garin sosai. Ina ne can nesa? Kuma me saka zaki nesa da garinku a wannan shekarar naki? Dan Allah ka taimake ni na koma ga iyayena. Ina tsoron zama nesa da su, ina so na je gare su. Kina tsoron zama nesa da su, me saka kike nesa da su duk da ƙananan shekarunki? Mahaifina ne ya buƙaci haka. Kai jijjiga. To yanzu dole za ki koma gare su ko da za a zubar da cikin, sai wani naki ya saka hannu. Kuma ni bana zubar da ciki gabaki ɗaya, sannan cikin da ke jikinki ba zai zuba ba. Domin yana cikin wata na 5 kenan, babu yanda za a yi wannan cikin ya fita a jikinki. Ko da babban mace bare ki, idan aka yi la'akari da shekarunki. Idan nakin ta daidai, you are not up to 17 years. Cikin murya kuka ta ce, shekaru na 16. Ok, kin gani? Wannan abin is not possible. Sai dai idan aiki za a yi a cire. A yi aikin please, ta faɗa ba tare da ta yi wani tunani ba. No, ba za a yi ba. Ki yi haƙuri ki haifa. Ta iya yiwuwa shi ne kaɗai kyautar da Allah ya baki. Idan kuma kin ce sai an yi aiki, za a yi, amma a ɗayan biyu. Za ki iya rasa rayuwarki ba tare da kin koma mahaifanki da yake burin komawa gare su ba. Kuka ta sanya sosai. Idan har zan bar cikin nan, hakan yana nufin zan yi nesa da iyayena. Don ba za su taɓa karɓata da abin da na haifa ba. Kuma ban da wani dangi, ban da kowa. Dangin mahaifata da mahaifina duk abu ɗaya ne. Ba za su taɓa amsa ta ba. A halin yanzu ki ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki. Insha Allah duk wani abin da ɗan uwa yake yi, zan yi miki. Mahaifinki kuma in Allah ya yarda ko ba daɗe ko ba jima, ni zan dawo da su gare ki. Hankalinta ya ɗan kwanta bai kwanta ba. Haka ya tararrashinta har sai da ta gama kwantar da hankalinta kafin ta ce, Na gode kuma na yadda zan haihu. Amma idan na haihu zan bar yaron a gidan marayu na koma wajen iyayena. Duk yanda kika yi, amma ina ganin ba sai an kai shi gidan marayu. Har in dai yaro ne ni zan riƙe shi da yadda Allah. Yanzu haka matata na da ciki. Idan ta haihu sai ta haɗa su duka ta shayar. Ta ji daɗin wannan batun domin ko babu komai ta san za ta bar abin da za ta haifa a hannun mutumin kirki. Dr. Ahmad Gidado tun daga wannan lokacin ya ƙara kulawa akan wanda yake bawa Aisha, ya mai ita kamar ‘yar uwarsa wanda suka fito ciki ɗaya. Zuwa wannan lokacin ta fahimci wani irin mutum ne Dr. Ahmad, kirkinsa na musamman ne. A irin rayuwar da ake ciki, za a iya tara mutane 100 ba a samu kamar sa ɗaya ba. Daren da baya nan, kulawar ta hannun Dr. Hadiza yake bari. A kwana a tashi sai da ta yi wata guda a cikin asibitin, wani irin sabo ya shiga tsakaninta da Abba. Duk da ba wani sakewa yake da shi sosai ba. ‘Yan ƙananan gulmace-gulmace ne suka fara tasowa a asibitin, hawan suka fara tunanin shi ne ya ajiye ta. Amma da ke san shi mutumin kirki, sai ba su kawo ko ya ajiye ta da wani baɗala ba, sai dai suna tunanin ko aure bayan waccan matar da yake da ita. Jinyan ƙananan maganganu sun taso, ya sa Dr. Hadiza ta ce Dr. Ahmad ya ɗauke ta daga asibiti. Kai tsaye gidansa ya faɗo masa, saboda haka ya ɗauke ta ya kai ta can. A tunaninsa Umma za ta amshe ta hannu biyu. Wani irin rikici ne ya tashi, domin Umma ta dare ta ce bata san zancen ba. Ba za a kawo mata wacce ta cikin shege gida ta haihu ɗin shege ba. Sun samu Aisha tana wajen.
Sun samu Aisha tana wajen suke wannan magana, amma bata san suna yi ba. Domin tunda ta kalli hoton mahaifinta a falon, yayin da yake presenting award ma Dr. Ahmad, sai hankalinta ya gushe a jikinta. Mutum mutumi ta dawo na wani lokaci, daga bisani ta fashe da kuka. Dr. Ahmad Gidado ya yi tunanin cewa maganar da Ummu ta yi ne ya sanya ta yin wannan kuka. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, bai taɓa expecting haka daga wajenta ba. A ranar sun samu gagarumin matsala da ita, dan ya nuna mata ɓacin ransa da bata taɓa ganin yayi kamar sa ba. Wannan dalili ya saka ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora akan Aisha, a tunanin da ta zo ta raba ta da mijinta. Sai dai suka yi zaman wata 2 a gidan, zaman ya ƙi daɗi. Daga baya Ummu sai da ta fara tunanin ko Dr. Ahmad aure yayi, ya kawo mata matar cikin gida. Kai tsaye ta samu Dr. Ahmad da cewar ta san cikin da ke jikin Aisha na sani. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 19. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa.